Tsarki, amin. Alherin Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su tabbata a gare ku duka tare da kai ma. ‘Yan uwa ƙaunatattu, na marabce ku zuwa misa na Lahadi ta biyu ta shekara bisa ga kalandar Ikkilisiya Katolika. Yau karatunmu na fari ana ɗauko ta daga wasiƙar Samaila ta fari Sura 3 aya 3 zuwa 10 then zuwa 19. Karatunmu na biyu ana ɗauko ta daga wasiƙar Manzo Bulus ta fari zuwa ga Korintiyawa Sura 6 aya 13 zuwa 15, aya 17 zuwa 20. Bishara tamu kuma ta yau ana samunta ta hannun shi Tsarkaka Yahaya Sura 1 aya 35 zuwa 42. Batun wa'azinmu ta yau shi ne yin na'am da kiran Allah. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, ta yaya ne za mu san Allah yana kiranmu har mu yi na'am da gayyatan shi a bisa gare mu? A cikin karatu na fari mun ji yanda shi Samaila Allah ya kira shi, ya mishi kira sau daban-daban sau uku, amma shi Samaila bai gane akan cewa Allah ne yana kiran shi ba, sai ya gudu ya je ya samu mai gidansa Eli ya gaya mishi ga abin da yake faruwa, ka kira ni, ya ce bai kira shi ba. Na uku Eli ya gaya mishi akan cewa in ka ji muryan nan yana kiranka, ka ce ka yi magana ya Ubangiji, gama bawanka yana saurara. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, a cikin rayuwarmu na yau da kullum, duk yanayin yanda mun samu kanmu a irin wurin da mun samu kanmu, za mu ga akan cewa fa surutu ya yi yawa a cikin rayuwarmu, wanda ma har ya zamana cewa yana ba mu kasawa mu iya mu saurara muryan Allah yana kiranmu. To, ƙaunatattu a cikin Kiristi, ya zamana akan cewa fa ba za mu iya mu zauna shiru na minti ƙalilan ba. Muna so mu danna wayanmu, a'a muna so mu je mu ga abokinmu a nan, a'a muna so mu yi wannan, kullum ba za mu iya mu kwantar da hankalinmu ba. Worse ma a ce wai mu je mu zauna a cikin ikkilisiya na minti 30 a gaban sacramenti, Blessed Sacrament, mu zauna mu yi addu'a, mu ji muryan Allah, ba za mu iya mu yi ba. In ma za mu yi addu'a sai dai mu ne muna faɗawa, amma mu yi shiru mu saurara muryan Allah, ba za mu iya mu saurara ba, ba za mu iya mu yi shiru ba. In mun zauna inda ba a surutu na minti 10, za mu yi rashin lafiya. Don me yasa? Don yanayin yanda mun samu kanmu, rayuwan da mun samu kanmu a ciki. Amma yau ƙaunatattu a cikin Kiristi, karatunmu yana tuna mana akan cewa in har muna so mu ji muryan Allah, dole ne mu saurare shi ya yi mana magana. In ba mu kasa kunnenmu mu saurare shi ba, ba yanda za mu yi mu ji kiransa. Kuma dole ne mu ma mu zamar masu taimako ma wa'yansu don su iya su ji kiran Allah nan su bi shi. Kamar yadda shi Eli ya taimake Samaila ya ji kiran Allah, ya yi na'am da kiran Allah kuma ya bi gurbin Allah. A cikin karatunmu na biyu, shi Tsarkaka Bulus yana tuna mana kan cewa fa jikinmu haikalin Almasihu ne. Kuma in mun ji muryan Allah, mu yi aikin Allah, dole ne za mu yi aikin Allah da irin namu rayuwan da muke yi. Kamar yadda shi Samaila da ya na'am da kiran Allah, duka rayuwan shi ya zama gurbi ga mutanen zamanin shi. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, haka ne shi Tsarkaka Bulus yana tuna mana akan cewa jikinmu, ranmu gaba ɗaya na Allah ne. So dole ne in mun yi na'am da kiran Allah, mu ba da kanmu gaba ɗaya ma aikin Allah. Ya ce amma yayin da mun bari jikinmu haikalin Almasihu, muna yin irin rayuwan da bai kamata mu yi ba, rayuwan lalata, ya ce to ba yanda Ruhun Allah zai iya samu ya yi dawwama a cikin rayuwanmu. Amma tambaya ɗin, Mene ma yana sa mu mu yi irin rayuwan lalata da shi Manzo Bulus ya yi magana a cikin karatu na biyu, wanda yana hana mu mu ba da kanmu ma Allah? Rayuwan fasikanci, rayuwan kishi, rayuwan sata, rayuwan zina. Dalilai daban-daban yakan tura mutane zuwa cikin irin wannan halayen. In mun ga a cikin rayuwanmu na yau da kullum, za mu ga waɗansu suna yin haka don su samu suna, don su samu biyan buƙata, don su samu promotion a wurin aiki, ba yanda baya kasancewa. Waƴansu ma ana zoliyansu don su samu abinci, abin da bai taka kara ya karya ba za a ba su, sai a lalata rayuwansu. Ƙaunatattu a cikin Kiristi, yau Littafi Mai Tsarki yana gaya mana kan cewa in mun yi na'am da kiran Allah kamar yadda shi Samaila ya yi na'am da kiran Allah, dole ne mu yi rayuwan da ya daidaice na kiranmu masu bin Almasihu. Dole ne mu ba da hannayenmu, idanuwanmu, ƙafafuwanmu da muryanmu ma aikin Allah. Mu yi rayuwan da ya daidaice na kiranmu masu bin Almasihu, domin a kulla yaumi in mutane sun gamu da mu, su gan Almasihu a cikinmu, su gan Almasihu a cikin irin rayuwan da muke yi, kuma su girmama sunansa, su ma su shiga bautarsa. Addu'anmu da fatanmu da begenmu a yau shi ne, bari Ubangiji Allah ya buɗe idanun zukatanmu, ya buɗe kunnuwanmu, kunnuwan zukatanmu, don mu iya mu ji muryansa, mu yi na'am da kiransa da gayyatan da yake mana. In mun yi na'am da shi kuma, sai mu ci gaba da aikin shallan bisharansa ta irin namu rayuwa. Ubangiji Allah ya albarkace mu da maganarsa a zuciyarmu. Kai ma Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sa muku albarka. Mu sauka da salaman Kiristi. Mun gode wa Allah.